Ma bata manta al'adun Bahaushe ba. Ga tafsirai daban-daban daga bakin malumma daban-daban domin sanin ina muka fito, ina muka dosa. Haka ma za mu iya zuwa a duk inda kuke domin kawo muku shiri kai tsaye, wato live, idan kuka nemi hakan. Haka ma mun yi muku tanadi na musamman ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryenmu ko tallata muku hajojinku. Za mu yi muku cikin sauƙi da sauƙaƙawa. Domin haɗa alaƙa da mu, za ku iya neman mu a waɗannan lambobi kamar haka.
Sunana Sumayya Almustapha Gandu, ɗaya daga cikin masu shiryawa da kuma gabatar muku shirin ciniki da masana'antu, kuma nakan tace muku hoto.
Ku ci gaba da kallon gidan talabijin na Alu TV. Alu TV, zaɓin al'umma.
Sokoto State Government and UNICEF distribute ready-to-use therapeutic food to tackle child malnutrition. Over 300 traders associations in Sokoto State endorse the re-election bid of Governor Ahmad Aliyu Sokoto and Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, described move as payback for good governance. Senator Aliyu Magatakarda Wamakko presides over seven wedding Fatiha in Sokoto Metropolis. Hello and welcome. Good to have you join us on Alu TV News on this Sunday, the 19th of April 2026. It is also the 1st of Zulqa'dah, 1447 after the Hijrah of the Prophet Muhammad. Peace and blessing of Allah be upon him. Amin. I am Amina Hassan Gumi with the news. You're welcome once again. The Sokoto State Government has contributed 100 million naira to the Child Nutrition Fund as counterpart funding for the procurement of ready-to-use therapeutic food aimed at tackling child malnutrition. The Commissioner for Health, Dr. Farouk Abubakar Wurno, made this known during the distribution of the therapeutic food in collaboration with the UNICEF as part of effort to address severe acute malnutrition among children in Sokoto. The reports. Dr. Farouk Abubakar Wurno explained that the intervention underscores the government commitment to improving maternal and child health while ensuring that vulnerable children have access to life-saving nutrition.
These nutrition must be utilized judiciously. In that respect, we have developed a committee that will ensure transparency and accountability, involving the local government chairman, directors of health, and also other nutrition officers at the local government. It is no more a usual tradition where it's just a one-man show. Come in, collect nutrition, and go and do whatever he or she wishes to do that. So this time around, there must be accountability framework, and I want to assure our partners, utilizations of this is going to be strictly to those that need this nutrition.
Earlier, the Director General, State Drugs and Medical Supplies Management Agency, Pharmacist Umar Attahiru, assured that more effort would be intensified to strengthen healthcare delivery across Sokoto State. Speaking at the event, the UNICEF Chief of Field Office, Sokoto, Dr. Michael Juma, described the initiative as timely, noting that ready-to-use therapeutic food remains critical in the treatment of malnourished children.
Every children, but also sustain awareness on dietary diversity. That would be very, very important so that children grow when they have sufficient nutrition for their growth. If all the stakeholders at state level focus on the preventive, I think we'll minimize the rising cases of MAM and SAM, and to a larger extent, that will also contribute to High level of access to education in our schools.
Also speaking, the deputy representative of UNICEF Nigeria, Mr. Rona Khan, commended the state government for the 100 million naira contribution, describing it as a strong demonstration of ownership and partnership.
The opportunities, the windows of opportunities, and the first 1,000 day of a child, which starts from the mother's womb actually, from the pregnancy period up to 2 years. This is the best opportunity for a mother and a child to get the best intervention, or the holistic intervention for a child to have the proper nourishment but development. So we need to really make sure that the first 2 years, which starts from the inception, from the conception period up to 2 years, we give a child and also the mother all the support, and that these are the preventive interventions that we need to make sure. So maybe when we meet today or tomorrow, we need to talk about also that how do we have a plan for first 1,000 days of child for Sokoto State.
The Supervisory Counselor for Health in Sokoto North Local Government, Abubakar Muhammad Abdullahi, highlighted the role of local authorities in ensuring proper distribution and monitoring of the therapeutic food at the community level. The distribution of ready-to-use therapeutic food is part of ongoing interventions aimed at reducing malnutrition and improving child survival rates across Sokoto State. Amina Hassan Gumi reporting for Alu TV News. 347 Traders Association in Sokoto State have endorsed Governor Ahmad Aliyu Sokoto and Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, describing the move as a way of giving back for the benefit they have received. Nazir Alhaji Sani reports that speakers at the event appealed that Governor Ahmad Aliyu and Senator Wamakko should seek re-election, stressing that they require no financial endorsement to support the candidates. The report.
The chairman of Sokoto State Traders Association, Alhaji Bashir Nuhu Basha, said the purpose of bringing the associations together was to appeal to Governor Ahmed Aliyu and Senator Aliyu Magatakarda Wamakko to contest again for their respective positions. He stated that the state under Governor Ahmed Aliyu is witnessing significant development not seen in immediate past administrations. He added that the governor's leadership is characterized by continuity and a strong commitment to revitalizing critical and dilapidated infrastructure, citing numerous projects executed within a short period. Alhaji Ibrahim Gagi, Alhaji Modin Majo, and Alhaji Abu Asada, alongside chairmen of various associations, including the Women Traders Association led by Hajiya Jamila and other resident traders groups, said the current administration's development agenda is visible across the state. They also noted that the ongoing construction of Sokoto Central Market is nearing completion and is expected to be finalized in the coming month. They emphasized that the completion of the project will boost economic opportunities and improve business productivity across the state. Alhaji Jafar Yarima, representing Malam Nafi'u Danhaja, stated that over the past 2 years, traders have received the attention they deserve, particularly through the ongoing market development project, which he described as a sign of concern for the people and the state at large. Some of the chairmen who spoke at the event, the chairman of the Vegetable Sellers Association, Mukhtar Aliyu Yabo, commended the strategic effort of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko and assured their full support and commitment to the re-election of Governor Ahmed Aliyu. Others who spoke include the chairman of the Abattoir Association, Abdullahi Mijinyawa, and the chairman of the National Union of Road Transport Workers, NURTW, Sokoto State Chapter, among others. Naziru Alhaji Sani, Alu TV News.
Members of the Al Mustafa Ladan Foundation in Sokoto, drawn from all 23 local government areas of Sokoto State, mostly youth, have declared massive support for the continuity of Bola Ahmed Tinubu and Ahmad Aliyu Sokoto ahead of a second term bid. The gathering, which took place in Sokoto, is widely seen as a clear demonstration of growing political strength and grassroots acceptance of the two Leaders, a development already sending strong signals to opposition parties ahead of future elections. The report.
The event attracted a large number of supporters of All Progressives Congress, APC, drawn from all 23 local government areas of the state. While speaking at the event, which also featured the launch of a publication highlighting the support of the APC-led administration at both the state and national levels, the chairman of the Al-Mustafa Ladan Foundation, Abdulhamid Aliyu, commended key leaders of the party, including Bola Ahmed Tinubu, Ahmad Aliyu Sokoto, APC leader in the state, Aliyu Magatakarda Wamakko, and Honorable Al-Mustafa Ladan for their contribution to societal development. He also expressed optimism about the victory in the forthcoming elections. Speaking on behalf of the Al-Mustafa Ladan Foundation movement, Hassan Aliyu Garba announced the group's endorsement of Bola Ahmed Tinubu and Ahmad Aliyu Sokoto for a second term, citing confidence in their leadership and ongoing developmental strides. He added that the group is fully prepared to mobilize support across Sokoto State with youth committee to active participation in the democratic process to ensure electoral success.
The leaders whose Renewed Hope agenda continues to inspire millions across the nation. Their bold reforms and strategic direction are laying the foundation for a stronger, more prosperous Nigeria. At the state level, we reaffirm our confidence in Ahmad Aliyu, a governor who has demonstrated commitment to the welfare of the people of Sokoto State.
Other speakers include Shamsu Siraju Gatawa, the Wamakko coordinator of the foundation, Ahmad Sani Tudu, Shafa Gidadawa, and Shehu Aliyu, noted that the consistent support and care provided by the founder of the foundation, Alhaji Mustafa Ladan, as well as the developmental effort of the Sokoto State government have made it necessary for them to throw their full weight behind the administration. Reporting for Alu TV News, Rabiu Abdullahi Wakili.
Alright, our viewers, don't forget you are still watching Alu TV News transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us through our social media handles at Alu TV on our YouTube channel, while on our Facebook page you can view us on Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV to watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news will now continue. The All Progressives Congress, APC, has condemned individuals and groups allegedly undermining the achievement of President Bola Ahmed Tinubu's administration in the country. This is contained in a statement issued by the Senior Special Assistant, SSA, on Media to the APC National Chairman, Professor Nentawe Yilwatda, Malam Yusuf Abubakar Dingyadi. Dingyadi said the groups, mostly from opposition parties, are using social media platforms to spread false and unfounded reports aimed at discrediting the president's scorecard. He said such individuals prioritize selfish interests over patriotism, national peace and security, as well as nation building. Dingyadi stressed that the use of misleading information, unfounded accusations, and political propaganda to bastardize the achievements of President Tinubu's administration, particularly in the north, should be condemned. According to him, Nigerians ought to acknowledge the improved security, developmental strides, and various projects executed in the interest of the people, which he said should serve as encouragement for sustained governance. Yusuf further stated that the present APC National Working Committee under Professor Nentawe Yilwatda is ensuring transformation in the economic sector, improved security, and advancement in agriculture, education, healthcare, road construction, housing, and social intervention programs. Dingyadi added that the APC will continue striving to improve To improve the lives of Nigerians in all aspects and counter misinformation aimed at undermining the administration's successes. He enjoined Nigerians to remain vigilant against misleading information from opposition groups and critics seeking support by discrediting the achievement of President Tinubu's administration. Senator Aliyu Magatakarda Wamakko has presided over a mass wedding ceremony in the Sokoto metropolis. Okasha Tusani reports that seven marriages were solemnized at the Shehu Juma'at Mosque, Sokoto, bringing together relatives, friends, and well-wishers. Report.
Senator Aliyu Magatakarda Wamakko gave out seven brides in marriage to their grooms through their representatives. The couples include Sa'ad Attahiru Shehu na Liman, who wed Haulatu Abubakar Shehu na Liman with a dowry of 150,000 naira, while Mustapha Malam Mu'alli married Khadijatu Buhari Shehu na Liman Na'ibi. Also contracted were the marriages between Abubakar Ahmadu Ani and Asma'u Buhari Shehu na Liman Na'ibi, as well as Nura Aminu Aliyu and Alhafiza Nuratu Ahmad Ibrahim, a member of the Shehu Mosque Committee. Senator Wamakko also gave out Aisha Hassan Mustapha in marriage to Bashar Ahmad Alkali. Similarly, Umar Umar Mustapha married Rukayya Hassan Mustapha, while Tukur Malam Saidu wed Aisha, daughter of Alhaji Mahmud Ahmad. Dowries ranging from 150,000 naira to 500,000 naira were paid, signifying the formalization of the marriage. The chief imam of the Sultan Muhammad Bello Juma'at Mosque, Liman Malami Shehu Akwara, solemnized all the seven marriages.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد.
A prayer was offered by Malam Bashir Gidan Kanawa, seeking Allah's guidance and blessings for the couples.
Baki ɗaya. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Similarly, Senator Wamakko visited the Binanci area to condole the family of late Alhaji Dahiru Maishiya, who passed away recently. The senator prayed to Almighty Allah to forgive the deceased and grant him Aljannatul Firdaus. He was accompanied by prominent personalities, Islamic scholars, and businessmen, among others. Ukashatu Sani, Alu TV News.
The death has occurred of Hajia Hawa'u Yawuri, wife of the renowned Hausa musician in northwest Nigeria, the late Aliyu Dandawo. Popularly known as Narba Aliyu Dandawo, Hajia Hawa'u died in the early hours of Saturday, yesterday, at her matrimonial home in Yauri, Kebbi State, at the age of 118, following a protracted illness. She is survived by two children, 37 grandchildren, 73 great-grandchildren, and six great-great-grandchildren. Her two surviving children are Ahmad and Hajia Aishatu Aliyu Dandawo. Her funeral was performed in Yauri, the headquarters of the Yauri Local Government Area of Kebbi State. May her soul rest in peace. And that ends the news, but before we go, another look at the main items that made the headlines. We reported to you that the Sokoto State Government and UNICEF distributed ready-to-use therapeutic food to tackle child malnutrition. We also brought you that over 300 traders association in Sokoto State have endorsed the re-election bid of Governor Ahmad Aliyu Sokoto and Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, describing the move as payback for good governance. We also told you that Senator Aliyu Magatakarda Wamakko has presided over seven wedding Fatiha in the Sokoto metropolis.
And that ends the news at this hour. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the production team, I am Amina Hassan Gumi saying stay tuned for our version coming up shortly. Thanks for watching.
Gwamnatin jihar Sokoto tare da asusun tallafawa mata da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya sun raba abinci mai gina jiki domin yaƙi da matsalar rashin abinci mai gina jiki a cikin yara. Sama da ƙungiyoyin 'yan kasuwa 300 a jihar Sokoto sun mara baya ga yunkurin sake tsayawar takarar Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, suna mai bayyana hakan a matsayin ramuwar alheri ga kyakkyawan shugabanci. Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya jagoranci ɗaurin aure bakwai a cikin birnin Sokoto. To jama'a, barkanmu da yau da kasancewa da ku a labaran Alu TV a yau Lahadi 19 ga watan Afrilun shekarar 2026, wanda ya daidai da 1 daga watan Zulƙa'ida na shekarar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Sunana Rabi'u Abdullahi Wakili, ɗauki da fassarar labaran. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayar da naira miliyan 100 a matsayin gudunmuwar haɗin gwiwa ga asusun kula da abinci mai gina jiki ga yara domin sayo abincin da nufin yaƙi da rashin abinci mai gina jiki a tsakanin yara. Kwamishinan lafiya na jihar, wato Dr. Faruku Umar Abubakar, ne ya bayyana hakan yayin rabon kaya tare da haɗin gwiwar asusun tallafawa ƙananan yara da mata na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, a wani yunkuri na magance matsanancin rashin abinci mai gina jiki a cikin al'umma. Wakiliyarmu Amina Hassan Gumi na ɗauke da cikin rahoton.
Dr. Faruku Abubakar Wurna ya bayyana cewa wannan shirin tallafi na nuna jajircewar gwamnati wajen inganta lafiyar mata da yara tare da tabbatar da cewa yara masu rauni suna samun abinci mai gina jiki yadda ya dace.
Mun zo nan yau don mu karɓi waɗannan kaya da aka sayo wani tsakanin gwamnatin jiha da ita UNICEF don a yi amfani da su ga jihar Sokoto. In Allah ya so, already mun shiri ƙwaƙwara, mun naɗa kwamiti na musamman, mun yi taro da shugaban ƙananan hukumomi da kwamishinan ƙananan hukumomi, sannan mun cimma matsaya. Duk wata tamowa za ta fita daga wannan gidan za ta tahi ta hannun wannan kwamiti, kuma shugaban ƙaramar hukuma shi zai karɓe ta. Idan za a raba ta asibitoci ƙanana da asibitoci manya na wannan ƙaramar hukuma, shugaban hukuma sai ya sani.
Tun da farko, Darakta Janar na Hukumar Kula da Magunguna da Kayan Inganta Lafiya na jihar, Pharmacist Umar Attahiru, ya tabbatar da cewa za a ƙara ƙaimi wajen inganta ayyukan kiwon lafiya a faɗin jihar Sokoto. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban ofishin asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, Dr. Michael Juma, ya bayyana shirin a matsayin wanda ya zo a kan lokaci, yana mai cewa abincin jinya da ake ba yara kai tsaye na da matuƙar muhimmanci wajen kula da yara Masu fama da rashin abinci mai gina jiki. Haka kuma mataimakiyar wakilin kula da asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙasa, Dr. Rona Khan, ta yaba wa gwamnatin jiha bisa bayar da gudunmawar naira miliyan 100, inda ta ce hakan babbar alama ce ta ɗaukar nauyi da ma kula da al'umma. Mai kula da harkokin lafiya na ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa, Abubakar Muhammad Abdallah, ya jaddada rawar da ƙananan hukumomi ke takawa wajen tabbatar da ingantaccen rabon wannan abinci na jinya da kuma sa ido a matakin al'umma. Rabon abincin jinya da ake ba yara kai tsaye wani ɓangare ne na ƙoƙarin da ake ci gaba da yi domin rage matsalar rashin abinci mai gina jiki da kuma inganta rayuwar yara a faɗin jihar Sokoto. Amina Hassan Gumi, labaran Alu TV.
To nan kuma wakilinmu Naziru Alhaji Sani ne ya rawaito muna cewa ƙungiyoyin 'yan kasuwa 347 a jihar Sokoto suka bayyana goyon bayansu ga Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, suna mai cewa hakan wata hanya ce ta nuna godiya ga alfanun da suka samu. Masu jawabi a wajen taron sun buƙaci shugabannin da su sake tsayawa takara tare da jaddada cewa za su ba su goyon baya ba tare da buƙatar wani abu ba. Ga rahoton.
Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa reshen jihar Sokoto, Alhaji Bashir Nuhu Basha, ya bayyana cewa makasudin wannan taron shine domin roƙon Gwamna Ahmed Aliyu Sokoto da kuma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko kan su ƙara neman tazarce a zaɓe mai zuwa. Kazalika ya bayyana cewa jihar Sokoto a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Aliyu na samun ɗimbin ayyukan ci gaba wanda ba a taɓa ganin irin su ba a gwamnatin da ta gabata.
Kakkamance kasuwar mu a da ba ta hannunmu. An yi kidnapping ɗinta. Abinda ake kidnapping, a riƙe abu a ce ai ta ba kashi sai an ka kuɗi. To mu ta ma wuce kidnapping, don abinda a wuce kidnapping an sai suwa. Amma mai girma gwamna, saboda sanin darajar mutanen jihar Sokoto da 'yan kasuwar jihar Sokoto, ya yi wa da shi kai, ya yi wa da shi kai, ya dawo da kasuwa a hannunmu. Bayan ya dawo da ita, ya ƙirƙiro ba da aikin ta gare mu, mu 'yan kasuwa, kuma ya zama da mu ya ce ga na ba ku zuma ta kanta zaki.
Kazalika ya ƙara da cewa jagorancin Gwamna Ahmed Aliyu a jihar Sokoto jagoranci ne wanda ke buƙatar ci gaba, kuma ya mayar da hankali akan inganta jihar baki ɗaya ta hanyar gyara wasu manya-manyan hanyoyi da suka lalace da kuma wasu manya-manyan ayyukan da gwamnatin ta samu nasarar zartaswa a cikin ƙanƙanin lokaci. Alhaji Ibrahim Gagi, Alhaji Modi Maju da Alhaji Abu Asada tare da wasu sauran shugabannin ƙungiyoyi daban-daban da suka magantu a yayin taron, haɗi da shugabar ƙungiyar mata 'yan kasuwa ta jihar Sokoto, Hajiya Jamila, da kuma shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwa mazauna jihar Sokoto, sun ce ayyukan da gwamnatin ke yi a bayyane suke a cikin jihar. Kazalika sun ƙara tabbatar da cewa aikin da gwamnatin jihar Sokoto take yi na gyaran sabuwar kasuwar Sokoto tabbas zai yi matuƙar tasiri idan aka kammala shi, wanda shugabannin suka bayyana cewa nan da 'yan watanni aikin zai kammala. Haka ma sun jaddada cewa idan gwamnatin jihar Sokoto ta samu nasarar kammala aikin ginin sabuwar kasuwar Sokoto, to haƙiƙa zai taimaka ainun wurin inganta tattalin arziki a faɗin jihar. Alhaji Jafar Yarima da yake wakiltar Malam Nafi'u Ɗanhaja ya bayyana cewa tsawon shekara 2 da suka gabata 'yan kasuwa a jihar Sokoto na samun kulawa wadda ta dace, musamman ma ta hanyar dawowa da aikin gyaran kasuwa, wanda ya bayyana a matsayin wani al'amari da ke nuna kulawa da kuma son ci gaban jihar. Wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwa da suka magantu a yayin taron sun haɗa da shugaban ƙungiyar masu sayar da kayan miya, Muktar Aliyu Yabo, wanda ya ba da ƙoƙarin Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Haka zalika kuma ya jaddada cewa za su yi iya ƙoƙarin su wurin tabbatar da sake samun nasara a yayin zaɓen Gwamna Ahmed Aliyu. Haka ma daga cikin waɗanda suka magantu akwai shugaban ƙungiyar mahuta ta jihar Sokoto, Abdullahi Mijinyawa, da kuma shugaban ƙungiyar direbobi reshen jihar Sokoto da sauran manya-manyan baƙi. Naziru Alhaji Sani, labaran Alu TV.
To a wata mai kama da wannan kuma, duk a nan jihar Sokoto, mambobin ƙungiyar Almustapha Ladan daga dukkanin ƙananan hukumomi 23 da ke jihar, galibi matasa, Sun bayyana goyon bayan su ga ɗorewar mulkin Bola Ahmed Tinubu da Ahmad Aliyu Sokoto a karo na biyu. Taron da aka gudanar a nan jihar ta Sokoto na nuna ƙara ƙarfi da shugabannin ke yi, lamarin da ke iya zama wata manuniya ga jam'iyyun adawa gabanin zaɓe mai zuwa. Bari mu kasance da wannan rahoton. Ya samu halartar ɗimbin magoya bayan jam'iyyar APC daga dukkanin ƙananan hukumomi 23 da ke faɗin jihar. Da yake jawabi a wajen taron, wanda ya haɗa da ƙaddamar da wani littafi da ke bayyana goyon bayansu ga shugabancin jam'iyyar APC a matakin jiha da na ƙasa, shugaban gidauniyar Almustapha Ladan, Abdulhamid Aliyu, ya yabawa manyan jagororin jam'iyyar, ciki kuwa har da Bola Ahmed Tinubu da Ahmad Aliyu Sokoto da kuma jagoran jam'iyyar APC a jihar Sokoto, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, da kuma Honorable Almustapha Ladan, bisa gudunmuwar da suke bayarwa wajen ci gaban al'umma. Haka kuma ya bayyana ƙwarin gwiwarsa kan samun nasarar zaɓuka masu zuwa.
Allah shi gwada mana mun zo wurin taya murna waɗanda mutane sun samu nasara. Sannan jagoran wannan tahiya, bisa ƙoƙarin da yake yi da ta da wannan siyasa ta mu ta jihar Sokoto da ƙasa baki ɗaya, Alhaji Almustapha Ladan, Allah ya biya shi. Abin da yake nema na alkhairi, Allah ka bashi. Allah ka sani kai ka yi, Allah ɗaukaki wannan jam'iyya ta ba kai ka wani na nasara.
A nasa ɓangaren, da yake jawabi a madadin gidauniyar Almustapha Ladan, wato Hassan Aliyu Garba, ya sanar da amincewar ƙungiyar wajen mara baya ga Bola Ahmed Tinubu da Ahmad Aliyu Sokoto domin zarcewa karo na biyu. Yana mai cewa sun gamsu da shugabancinsu da kuma ayyukan ci gaba da suke aiwatarwa. Ya ƙara da cewa ƙungiyar ta shirya tsaf domin wayar da kai da kuma neman goyon baya ga jam'iyyar a faɗin jihar Sokoto, inda matasan ke da niyyar taka rawar gani a harkokin dimokuraɗiyya domin tabbatar da nasarar zaɓen. Sauran masu jawabi kuwa sun haɗa da Shamsu Suraju Gatawa, mai kula da harkokin gidauniyar a yankin Wamakko, Ahmad Sani Tudu, sai kuma Shafa Giɗaɗawa da Shehu Aliyu. Sun bayyana cewa irin kulawa da goyon bayan da wanda ya kafa ƙungiyar, wato Alhaji Mustapha Ladan, ke bayarwa tare da ayyukan ci gaba da gwamnatin jihar ke yi shine yasa suka lashi takobin marawa gwamnatin baya.
Muna godiya ga Allah da ya bamu wannan jajirtaccen bawa nasa, uban marayu da masu uwa, uban jinƙai, uban son ci gaban al'umma, mai tausayin talakawa, Alhaji Al-Mustapha Ladan.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Rabiu Abdullahi Wakili. Madalla. Jam'iyyar APC ta yi Allah wadai da wasu mutane da ƙungiyoyi da ke ƙoƙarin ɓata nasarorin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu a ƙasar. Wannan na ƙunshi ne cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga shugaban APC na ƙasa, wato Farfesa Nentawe Yilwatda, wato Malam Yusuf Abubakar Dingyadi, ya fitar. Dingyadi ya ce galibin waɗannan ƙungiyoyin, waɗanda yawancinsu daga jam'iyyun adawa suke, na amfani da kafafen sada zumunta wajen yaɗa rahotannin ƙarya da ba su da tushe balle makama. Shugaba Tinubu, musamman a yankin Arewa. A cewarsa, ya kamata 'yan Najeriya su amince da ingantuwar tsaro da ci gaban ayyuka da dama da aka aiwatar domin amfanin jama'a, wanda ya ce ya kamata ya zama abin ƙarfafawa ga ci gaba da kyawawan shugabanci. Ya ƙara da cewa kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ta APC na ƙasa a halin yanzu, ƙarƙashin jagorancin Farfesa Yilwatda, na tabbatar da sauye-sauye a ɓangaren tattalin arziki da inganta tsaro da ci gaba a fannoni kamar noma da ilimi, lafiya da gina hanyoyi, gidaje da shirye-shiryen ƙarfafa al'umma. Dingyadi ya ƙara da cewa jam'iyyar APC za ta ci gaba da ƙoƙarin inganta rayuwar 'yan Najeriya ta kowane fanni tare da yaƙi da yaɗa bayanan ƙarya da ke ƙoƙarin rage ƙimar nasarorin gwamnatin. Ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su kasance masu lura da irin waɗannan labaran daga ƙungiyoyin adawa da masu sukar gwamnati da ke neman samun goyon baya ta hanyar ɓata nasarorin gwamnatin Shugaba Tinubu.
To jama'a, kar ku manta, wa'innan labaran na zo muku ne daga nan Alu TV Najeriya da ke watsa shirarwanta daga nan Sokoto birnin Shehu. Za ku iya kallon Alu TV ta manhajar YouTube ta hanyar rubuta Alu TV ko kafar sada zumunta ta Facebook ta hanyar rubuta Alu TV News. Za ku iya kuma sauke manhajar Alu TV daga Play Store domin kallon shirarwanmu da ke wakana da waɗanda suka kammala. Yanzu kam labaran za su ci gaba. Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya jagoranci ɗaurin aurarraki da dama a nan birnin Sokoto. Wakilinmu Ukashatu Sani ya ruwaito muna cewa an ɗaura aure guda bakwai a masallacin Shehu da ke nan Sokoto, inda 'yan uwa, abokai da masu fatan alkhairi suka halarta. Ga rahoton.
Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya bayar da auren amare bakwai ga mazajensu ta hannun wakilansu. Ma'auratan sun haɗa da Sa'ad Attahiru Shehu na Liman, wanda ya auri Haulatu Abubakar Shehu na Liman akan sadaki ₦150,000. Yayin da Mustapha Malam Mu'alledi ya auri Khadijatu Buhari Shehu na Liman Na'ibi. Haka zalika an ɗaura auren Abubakar Ahmadu Ani da Asma'u Buhari Shehu na Liman Na'ibi da kuma Nura Aminu Aliyu da Alhafiza Nuratu Ahmad Ibrahim, memba kwamitin masallacin Shehu. A haka ma Sanata Wamakko ya bayar da Aisha Hassan Mustapha ga Bashar Ahmad Alkali, sai kuma Umar Mustapha ya auri Rukayya Hassan Mustapha, yayin da Tukur Malam Sa'idu ya auri Aisha diyar Alhaji Mahmud Ahmad. An dai biya sadaki tun daga kan 150,000 zuwa 500,000, matakin da ke nuna tabbatar da auren a addinance. Babban limamin masallacin Juma'a na Sultan Muhammadu Bello, Liman Malami Shehu Akwara, shine ya ɗaura ɗaukacin auren mutanen bakwan.
Bisa ga ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da gwabin addini da kuma biyan buƙata kamar wanda shari'a ta yi.
Malam Bashir Gidan Kanawa ne ya gudanar da addu'o'in neman shiriyar Allah da albarka ga ma'auratan.
Allah da asma'ukal husna, Allah da sifatukal ula, Allah da alqur'ani ka don sirrin da ka sa cikin alqur'ani ka. Allah don ka don manzanni ka, Allah don bai ka waɗannan ayyuka su gare ka, Allah ka albarkaci waɗannan auren rake. Allah ka haɗa arzukan su da hankulan su, Allah ka kauda shaidani mutum da shaidani aljani tsakanin su. Allah ka ba da zuriya ɗaya ba wanda za ta fi da addinin musulunci da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, muna roƙon ka, duk wanda ya halarci wannan wuri ka san shi, ka san buƙata ta da alkhairi, Allah ka biya mai.
A wata makamanciyar haka, Sanata Wamakko ya ziyarci unguwar Binanci domin jajantawa ga iyalan marigayi Alhaji Ɗahiru Mai Shiya, wanda ya riga mu gidan gaskiya kwanan nan. Sanatan ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya gafarta mashi, sannan ya ba shi damar shiga Aljanna Firdausi.
Sannunmu jama'a, sannunmu jama'a. Allah ka sa ya huta, Allah ka sa ya huta, Allah ka sa ya huta. Jama'a, sannunmu, sannunmu, mutuwa hanyar kowa ta. Ba alaƙa da tsufa ko ciwo ko kuta komai an ya cika ba ba ba. Shiga ta ƙaru.
Tare da dai sanata akwai rakiyar fitattun mutane, malamai da 'yan kasuwa da dai sauransu. Ukashatu Sani, labaran Alu TV.
Mun samu labarin rasuwar Hajiya Hauwa'u Yawuri, matar fitaccen mawaƙin Hausa a arewa maso yammacin Najeriya, wato marigayi Aliyu Ɗandawo, wadda aka fi sani da Narba Aliyu Ɗandawo. Ta rasu ne da safiyar ranar Asabar a gidanta da ke Yawuri, jihar Kebbi. Tana da shekaru 118 bayan doguwar rashin lafiya. Ta rasu ta bar 'ya'ya biyu da jikoki 37 da kuma kama kunne 73 da kuma takakushewa shida. 'Ya'yanta kuwa sun haɗa da Ahmad da Hajiya Aishatu Aliyu Ɗandawo. An gudanar da jana'izarta a Yawuri a hedikwatar ƙaramar hukumar ta Yawuri a jihar Kebbi. Allah ya ji ƙanta ya sa ta huta. To da wannan rahoton labaranmu da yau suka kammala, sai dai kafin na sallama da ku ga tushen muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewar gwamnatin jihar Sokoto tare da asusun tallafawa mata da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun raba abinci mai gina jiki domin yaƙi da matsalar rashin abinci mai gina jiki a cikin yara. Haka zalika kun ji cewar sama da ƙungiyoyin 'yan kasuwa 300 a jihar Sokoto su marawa yunƙurin sake tsayawar takarar Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko baya.
Suna mai bayyana hakan a matsayin ramuwar alhairi ga kyakkyawan shugabanci. Da ƙarshe, mun shaida muku cewar Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya jagoranci ɗaurin aure bakwai a cikin birnin Sokoto. Yanzu kam a madadin editan labaran Bashar Abubakar da dukkanin 'yan uwa abokan aiki da suka tayawa isar wa'annan labaran a gare ku, ni Rabiu Abdullahi Wakili da na fassara na karanto nake cewa na barku lafiya.